الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أما بعد, ‘yan uwa musulmi, ummahatul muslimin, ina muna gaisuwa, gaisuwar musulunci, gaisuwar 'yan aljanna, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan wannan gaisuwa, muna ƙara kuma jaddada godiya ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya albarkace mu da samun ganin wato mun ga wannan lokacin Rayukanmu sun zagayo har sun sami wannan lokacin. Wannan ni'ima ce ta daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wasu sun tahi ba su ga waɗannan lokutan ba. Kuma muna ƙara godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya sanya muna cikin waɗanda suke musulmai, kuma waɗanda Allah ya taimake mu mun ka fahimci menene as-sunna gwargwadon iko, mun ka kasancewa kuma menene bid'a gwargwadon iko. Ma'ana, watan Allah ya tabaraka wa ta'ala ya sanya mu ba muna cikin 'yan bid'a ba, muna cikin waɗanda suke ƙoƙarin ganin tabbatar da mi as-sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma menene kishiyar sunna ɗin. Wannan shi ma wata ni'ima ce babba. Duk wanda Allah ya albarkata ya ga cewa yana musulmi, wallahi ba ƙarama ba, kina musulma ba ƙaramar ni'ima ce ba. Hasili kuma a ƙara miki da gane gaskiya, ki gane ina ne adda ainihin gaskiya kuma ina ne a ƙarya, ba ƙaramar ni'ima ce ba. To muna godiya ga Allah kuma ya ƙara ba mu ikon ganewa kuma ya taimake mu mun bi abin nan da mun ka fahimta sau da ƙafa. Idan mun ka haka ya nuna mun yi godiya ga Allah, shi kuma Allah in mun ka gode mai, Allah zai ƙara muna. To Allah shi ba mu ikon godiya ga Allah da wannan ni'imomin. Bayan wannan, a kamu mance yau muna ainihin 16 ga watan Ramadan, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda yake yayi daidai da kuma 26 shi ma ko ga watan uku a miladiya ta Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2024. Allah ya albarkace mu da ganin cewa ga mu mu ci gaba da wannan karatun da mun ka saba a wannan masallaci na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na garin Illela, Illela Local Government, Sokoto State, Nigeria. Allah tabaraka wa ta'ala shi mana jagora. In Allah ya so ya yarda, jiya inda mun ka tsaya jiya, to nan ne za mu ɗora. Jiya an yi bayanai na abin da ya shafi matsaloli na wato ainihin sihiri. Kusan mun kai ƙarshen su jiya, mun kai ƙarshe da bayanin da an kaɗan yi, amma kun san mun ɗan yau sar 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 ne, mun kaɗan ɗauko muhimmai mun kai amfani da su, da cewa ɗan sihiri matsayin yadda yake, da mai yin da wanda aka yi mawa, a mun ji matsayinsu cewa dukkaninsu ba musulmai ne ba, namiji ne ko mace, wanda ke yin sihirin ko wanda aka yi mawa, mun ji matsayinsu cewa ba musulmai ne ba. Sannan mun ji 'yan bayanan da an kai na game da cewa ga hanyoyin da mutum za ya bi ya samu kariya da in an fato shi da irin waɗannan sihirce-sihirce ɗin, Allah tabaraka wa ta'ala zai sauƙaƙa mishi wannan mugun aikin ko kuma sihirin da an ga ƙulla mai. Allah zai kawo mai sauƙi in ya bi wannan hanyar ɗin. Sannan kuma mun ka kawo ga Ayatul Kursiyu daga cikin abin da an ka faɗa na ɓangaren da take ainihin yi katanga na ɓangarorin sharruka na sharrin mutane da kuma sharrin aljannu.
Mun ji ya kisar da ta gabata a ƙarshen karatunmu a jiya, don haka yau ne za mu ɗora. Mun kai ƙarshe in Allah ya so, inda mun an ka kawo ƙarshen walau annahum amanu wattaqaw. Akramaka Allah, an karatu mana ita.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Na'am, wannan aya ita ce mun ka ji bayananta. Sai ayar da za mu ɗora a kanta, mun kun ga an kai ƙarshen wannan faifai ɗin. Yanzu faifan da za mu ɗora a kan shi yanzu kuma har yau wata matsala ɗin dai ce irin mai kama da irin wannan abin da su Yahudawa suke gabatarwa, suke ainihin jifar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da irin maganganunsu. Su Yahudawa ya zamo babu sadda za su waye gari face suna tunanin menene, wani irin sharri ne za su kulla ga annabi na kowane lokaci nasu, tun daga annabin da sun kai yayi da shi, Annabi Musa, har zuwa kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk an ka kwanta dare da rana tunanin suka yi ya za su yi, wata hanya za su bi su soka maganar da za ta cutar suwa ga ainihin dukkan wanda suke manzo. To yanzu muna magana akan abin da ya shafi irin abin da sun ka kasance suna amfani da shi wajen cutarwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna faɗin maganganu waɗanda ba su dace ba, waɗanda ba su da daɗi, waɗanda ainihin su a wajensu irin waɗannan maganganun suna da harshen damo ne. Idan an kasa wannan kalima ɗin a cikin ɓangaren Larabci, tana da harshen damo, ma'ana harshen damo guda biyu ne, ya tsage biyu. To tana da ma'ana mai dama mai kyau a ɓangaren Larabci, amma ɓangaren yarensu ita wannan kalmomin da su za su zuwa da su sai kasance kuma ɓangaren yarensu to muni ne, kuma ɓaci ne, zagi ne zuwa ga ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To shine sai tabaraka wa ta'ala yake kira da cewa wannan kuma da suke a kiran da an kai musu, sai an kai musu kiran masu imani. Ya nuna kenan akwai masu imani daga cikinsu, kuma ya nuna kenan takan iya mutum yana da imani, amma saboda jahilcin rashin fahimta abin da zai cutarwa sai zan ba zai iya saninsa ba, ko kuma a yi mai kashedi da ya bayyin abin da yake ganin zai cutar ga ainihin manzo sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu la taqulu ra'ina.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, kuka miƙa wuya, kuka yi imani. Kun ga an kira su ya ayyuhal ladhina amanu, ya nuna kita suna da imani. Sai Allah ya ce, la taqulu ra'ina, kada ku ce ma manzon Allah ra'ina. Kalimar ra'ina za mu je mu ji bayaninta. Kalima ce ta ɓaci, ta zagi a wajen yarensu. To kakku faɗi wannan zancen a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in har za ku nemi wani abu na biyan buƙata, in za ku nemi wani abu ga manzon Allah, to kakku kira shi da kalimar ra'ina.
Wala taqulu ra'ina, kar ku ce ma shi ra'ina, wa qulu zurna, sai dai ku ce wato dubo mu ko kuma saurara muna, ɗan yi mana jinkiri. Wasma'u, ku ji, ku saurara, ku tabbatar. Allah ya ce wal kafirina azabun alim, lalle azaba mai raɗaɗi, azaba mai raɗaɗi ta tabbata ga waɗanda suke kafirai, ta tabbata ga waɗanda suke kafirai. Azaba mai raɗaɗi, in ana misalin irin azabar da ake ce ma azaba mai raɗaɗi, ita ce irin azabar da ake yi ma dabba, ko kuma irin abin da ake yi ma dabba lalas. Abin da ake ce ma lalas, dabba in tana cikin wani mummunan rashin lahiya a can da babu asibitota, kuma har gobe wasu hakan suka yi, mutanen daji makiyaya, wato za a samu wata ainihin wani ƙarhe a sa shi cikin wuta, sai ya yi ja jajir, sai a ɗauko shi a tarɗaɗo daga ainihin kafaɗa a yo baya, sai an dire. Za ku ga an wa jaki, to da kuke ganin an wa jaki irin wannan wuta ɗin ta rashin lahiya ce wadda aka yi an kai mai irin wannan, to in ya riga ya warke daga wannan wutar, ya warke. To irin ta ake ce ma azabul alim, ga misalin da masu misali suke yi. To an ce wannan kalimar ta azabun alim ta tabbata ga waɗanda suke kafirai. To kenan ashe faɗin kalimar ra'ina tana iya jan mutum zuwa ga kafirci kenan, tun da an ga ce walil kafirina, kenan mai irin waccan maganar ta cutar suwa ga manzo Allah kenan yana iya zama wa kafiri, tunda Allah tabaraka ta'ala ya ce lalle azaba mai raɗaɗi ta tabbata ga waɗanda suke kafirai. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce za mu zo mu yi bayanin su a ga cikin ɗai bayan ɗai. Kalimar ra'ina, kalimar ra'ina, Allah tabaraka wa ta'ala ya yi hani ga ainihin bayinsa waɗanda suke muminai su siffantu, su yi kama da kafirai. Don haka su muminai su ne an ka kira, ana yi musu kashedi, ana yi musu tambihi da kasu siffantu da irin abin da kafirai suke yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To su kasu yi haka nan a cikin zantuttukansu da kuma ayyukansu waɗanda suke yi. Wannan ko shine su Yahudawa sun kasance a cikin abin da suke gabatarsuwa, abin da suke kullawa niyyarsu a cikin zukatansu, daga cikin maganganun da suke yi, minal kalami, daga cikin maganganun da suka yi, ma fihi tauriyatun, wanda ciki a cikin zantuttukansu akwai zancen da suke yi wanda akwai tauriya a cikinsa. Tauriya ɓangaren balaga ne. Za a zo da magana guda, amma maganar tana da ma'ana biyu, akwai ta ƙwarai, akwai mai muni. To su abin da Yahudawa suke zuwa da shi kenan, su zo da magana, amma maganar ɗin nan su waɗanda an ka yi mawa to za su fahimci waccan ma'ana ta kamar ta ƙwarai ce, amma su da sun kai magana ɗin, su Yahudawa, to ba magana, ba kalimar ta ƙwarai ɗin suke nuhi da ita ba, waccan mai munin suke nuhi ga wanda duk sun kawo magana ɗin. To shine sai Allah ya tsawaci waɗanda an muminai, to kar su siffantu da abin da kafirai suke aiwatarwa, su ne Yahudawa, saboda kasancewar da abin da suke yi da su ambaci kalma Suna nufin wannan kalma ɗin ga yadda take. Su abin da suke nihi mummunan magana ɗin suke nihi, amma wanda ya ji zai ji magana ga irin yadda take. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hito da magana, ya ce musu su abin da su in sun ka zo da magana, za su zo da magana suna nihin na ƙasar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In sun ka faɗi magana, suna faɗin magana ne da manufar tawaye haƙƙin manzon Allah da kuma na ƙasar da shi, wato a mai da mutum wato kamar walakantacce haka. Shi ne a malam yake cewa alaihim la'ainullahi, tsinuwa Allah, tsinuwa Allah ta tabbata a kansu. Fa'iza aradu, idan suna nuhin su Yahudawa yanzu, idan suna nuhin an ya ƙulu su ce isma' lana, idan suna so su ce ma manzo Allah isma' lana, sauraron mu, ka saurare mu. In suna nuhin su ce manzo Allah isma' lana, ya ƙulu sai su ce ra'ina, sai su ce ra'ina, mana sauraron mu. Amma ga kalmar da suke nihi ra'ina, ba suna nihin wa ga kalmar da suke faɗa da cewa ya saurare su ba, suna nihin ɓaci ne, zagi ne sun kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Suna nihin zagi ne sun kawo manzo Allah da kalma irin wannan. Daga cikin abin da yake kalmar ta ishara ga ra'ina, abin da yake abu mai muni, mai mummunan wari, to sai su ce ra'ina. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukin sarki ya ce, minal ladina hadu, yana daga cikin waɗanda suke Yahudawa, sun Yahudawa, wanda suke Yahudawa, yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, suna canza kalima, suna canza ta, su baddala ta daga matsayin wadda take, sai su kai ta a wajen wani ɓarayi, a wajen wani yanayi wanda ba shi ne abin da abba gidan kalimar ba. Suna canza mata ainihin manufa ga ainihin bagiren da take. Wai ƙuluna, suna cewa sami'na wa asaina. Wannan ayat tana can cikin Nisa. Wa yaquluna sami'na wa asaina wasma' ghayra musma'in. Duka waɗannan kalmomi ne waɗanda suke faɗa na munanarwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka wannan abin da suke faɗa su Yahudawa, suna canza magana. In ka ji magana sai ka ɗauka kamar fassara ga Larabci babu matsala gare ta, amma idan za a canza ta ga yarensu nasu tasu lugha, to wannan muni ne, munanarwa ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma suka ce, kuma tauye haƙƙin ne manzon Allah ko kuma darajar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Shine suke cewa, suna cewa sami'na wa asaina, ai mun ji kuma amma mun saba, mun ji mun saba, wato ma'ana mun ji amma mun ƙi yin da'a, ba za mu ainihin yadda ba. Wasma' ghayra musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim. Sai su kama cewa wasma, kalmar mutum ya jiya wasma, saurara, ji, to ba ita suka nihi ba. Kalimar wannan sun ga ce wasma ɗin nan suna nihin zagi ne, ita ma mummunan magana ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba sun wanda ya ji ta ga Larabci sai ya ɗauka cewa ana nihin ji mana isma, to ba ita suke nihi ba. Su abin da suke nihi bashi, zagi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kalmar haɗe take wasma ghaira musma'in, sannan ka zo da kalmar wara'ina kuma ɗan yi mana jinkiri. Wannan kalmomi ɗin nan layyan bi alsinatihim, ma'ana tahrifan bi aqwalihim, canji ga zantuttukan su, abin da suke nuhi munanawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai Allah ya tsawaci muminai, ta ce ku muminai, kada ku zamo kamar cikin waɗanda ku da kun kai imani, kar ku zamo kamar Yahudawa, kar ku zamo kamar su, irin abin da maganganun da suke zuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su gaya ma manzon Allah maganar da ba mai kyau ba, ko kuma su gaya ma maganar Allah, manzon Allah maganar da take da mai ma'ana guda biyu, ɗaya ta ƙwarai, guda mai muni. Don wanda ya ji ism wasma sai ya ɗauka ce kalma ce mai kyau. Ra'ina, wannan kalmar Larabci, ma'ana saurara mu, sauraron mu, ita kalimar ɗin. To amma ga fassarar yaren su na Yahudanci, lugarsu, zagi ne. To shine sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, to ya ku wanda kun kai imani, wato kar ku zamo, kar ku faɗi zantuttuka irin waɗanda Yahudawa suke faɗa zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To kar ku faɗi irin su waɗanda sun ga kafurta, suke ainihin suna a faɗin zantuttukan da suke cutarwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah ya ce lalle waɗanda suke irin wannan to suna da azaba mai raɗaɗi. Sai Allah ya ce walau annahum qalu sami'na wa ata'na, hayo wancan ayat, da a ce sun ce sami'na wa ata'na madadin sami'na wa asaina, da sun ji, da sun ce haka sami'na wa ata'na, da yahi da ce su sami'na wa asaina. Wasma, saurara, ba tare da kalimar wasma gaira musma'in ba, ba tare da wannan kalimar ba, kawai wasma wanzurna lakana khairan lahum, da haka sun kace da ya fi zamowa alkhairi gare su, wa aqwam, kuma da ya shi an mafi dacewa, mafi tsayuwa. Walakin la'anahumullahu bi kufrihim, sai dai Allah ya la'ance su, Allah ya tsine musu albarka saboda kafircewa da sun kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fala yu'minuna, ba za su zama masu imani ba, illa qalilan, sai yan kaɗan daga cikinsu. Wa kadhalika, haka nan kuma sai zantutuka sun ka zo, ja al ahadithu bil ikhbari anhum, irin zantuttukan da dai Yahudawa suke yi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai an ga akwai zantuttuka da yawa waɗanda suke zuwa da su ga manzon Allah da manufarsu da suke da su, su ma a cikin hadisai ɗin shi ma manufa ce mummuna, amma wanda bai da hankalin fahimta sai ga sai ya kamar abin ƙwarai ne sun ka faɗa. Bi annahum kanu idza sallamu, saboda daga cikin abin da suke cewa cikin hadisai ɗin, abin da suke faɗa idan za su yi sallama, idan za su yi ma annabi sallama, innama yaquluna assalamu alaikum, assalamu alaikum. Wasamu huwa al-maut, wasamu huwa al-maut, abin da ke ce masamu mutuwa. Sai su zo su yi ma manzon Allah izgili, sai assalamu alaikum. Ba haka na aka yi ma ahli sunna ba. Yanzu in mutum ya biya, in bai son ya sallama, kada a ce ya wuce bai sallama, assalamu alaikum. Yanzu haka nan ne ake mafi yawa, wasu kaɗan ne ka yin sallama ƙwarai. To shine su Yahuda abin da suke yi ga manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. Wali hadha, saboda haka, saboda irin wannan kalimat, umirna, an ka umurce mu, an narudda alaihim, mu musulmai, wanda ya zo ya yi muna irin wannan sallama ya ce assalamu alaikum, an na ƙola alaihim, mu ma mu ce a kansu da kalimar wa alaikum, wa alaikum. Da ya zo ya ce assalamu alaikum, ku ce wa alaikum. To ta mu ta muni.
Sai ce fa innama yustajabu lana fihim, mu ana karɓa tamu addu'a wadda mun kai zuwa gare su. Mu ana karɓa mana addu'ar da mun kai zuwa gare su cewa kuma mutuwa ta kasance a kanku, to tana tabbata a kansu su. Wala yustajabu lahum fina, amma su ba a karɓa musu addu'ar da suka yi muna, wanda suka ce assalamu alaikum. Da mutum ka ji assalamu alaikum kamar da gaske mutum yana nuhin sharri, wai mutuwa ta tabbata a kanka. To sai an ka ce mu ma mu ce musu wa alaikum, mutum sai ji kama ai yayi kama ko mutum ya san mutum ya ji wa alaikum, an sa ainin sosai, wa alaikum. To wannan muni ce, wato wannan kuma ta tabbata a kanku. Sai an ka ce to mu wannan tamu ana amsa ta gare su, zuwa gare su, tana tabbata a kansu, amma su abin da suke faɗa gare mu ba za ta tabbata ba. Allah bai amsa musu cewa ku mutu, mutuwa ta zo ta mamaye ku, su tana mamaye su, amma mu ba za ta mamaye su ba. Wal gardu anna Allah ta'ala nahal mu'minina, abin nuhi dai kana kawai abin da ake nuhi a koyar da mu, anna Allah nahal mu'minina an mushabahatil kafirina qawlan wa fi'lan. Manzo Allah tabaraka wa ta'ala ya yi han mu'minai da su yi kamanceceniya da kafurai. An hana mu, mu musulmai, mu yi kamanceceniya da waɗanda suke kafurai. Ƙaulan, a wajen maganan mu, kada magana ta ta yi daidai da magana wanda yake kafuri bai san abin da yake yi ba. Wa fi'lan, da aiki, kada aiki na ya kasance aiki na yayi daidai da irin aikin da kafiri ma in yayi shi ma yana ganin cewa ya kai koli ga ainihin wato saba ma Allah. To kada mu mu'minai mu zama muna da irin wannan ainihin ɗabi'a. Kada mu mu'minai mu zamo ayyukanmu sun yi daidai da ayyukan kafirai. Kada mu muminai zantuttukanmu da ake ji ga harsunanmu su zamo daidai da harsunan da suke hitowa ga ainihin kafirai. To kafin mu ci gaba, 'yan uwa, da mu duba da cewa da aka yi ana hana mu, Allah yana hana mu harshen mu kai yayi daidai da harshen kafirai, aikin mu kai yayi daidai da aikin kafirai. To yanzu me yake faruwa a cikin wannan duniyar tamu? Da samari maza da samari 'yan mata, wannan yanzu samari ba abin da yake ba su shawa sai ɗabi'a ta kafirai, ita ke ba su shawa. 'Yan mata ba abin da yake ba su shawa sai ɗabi'a ta kafirai, ita ke ba su shawa. Gashi kuma Allah ya hana mu mu yi kamanceceniya da kafirai. Allah ya hana mu maganar mu ta zo daidai da maganar kafirai. So nawa nawa yanzu za ku ji saurayi da waya ta yi guda kafceciya, masha Allah, daidai a ji ƙur'ani na tashi, amma ku ji kiɗin da ke tashi a cikin waya ta yi. So nawa nawa ke da kike wayarki, mutum nawa, makiɗi nawa a ciki, mawaƙi nawa a cikin wayarki? Kuna da wayoyi duka, da za a ce kowa ta kawo wayarta a yi sacin a gani, da sai an ga tatsuniya ciki, da sai ka rama wata. To Allah yana hana mu mu yi kamanceceniya da waɗanda suke kafirai. Ya ku ani yan uwa, hanya ta daban, ko kuma ce hanyar mu daban mu musulmai, kafirai hanyar su daban. Don mi da zan sako hanya ta ni in ta yi hanyar kafirai, in kama bi hanyar su? Saboda mi? Hanya ta daban, tasu daban. Don bi da zan kauce ma hanya ta in koma ga hanyar su? Su ba su sako hanyar su sun ka komo hanya ta ba.
So nawa nawa kun ka jiya, wani kafiri kun ka jiya yana saye da Qur'ani ɗaya kawai yana ta tahiya saboda ɗaya yana jin daɗin Qur'ani ɗin. Sai dai ce in ya jiya can, in akwai damshi damshin musulunta ta yi, sai ya ce ka akwai daɗi kam, in ya ji sautin Qur'ani, amma dai bai yiwa ya sa shi ga waya ta yi. To amma mu fa, a mu duk mun kwaso mun samu sun mun runtuma cikin wayoyinmu muna ta ji, kuma mu haddasa earpiece muna ji. Mutum ma ana kiɗa kiɗi yana taka tahiyar da ma yake tahiyar kiɗin ne yake yi, yana takawa daidai da kiɗin da yake saurare, yana kawo mai ga kunne. Kuma ɗan musulmi ne, kuma shi musulmi ne, kuma jikan musulmai ne, kuma nan gaba ma sun aka yi shi ma ya haiho musulmai. To ta ina to ina za a haifi ɗiya musulmai? Shi ne sa tarbiyya ta yi muna waya, shi ne sa tarbiyya ta zo ta yi muna ainihin waya, ta zo ta dame muna. Ɗiyanmu ba su da bambanci, sai ‘yan kaɗan daga ciki ba su da bambanci da sauran waɗanda ba ɗiyan musulmai ba, saboda abin da duk ɗiyan da waɗanda ba musulmai ba shi suka yi, shi ma suna yi, ba wanda ya bari. Suna shaye-shaye, su ma suna yi. Suna sauraren kiɗe-kiɗe, su ma suna yi. Suna waƙe-waƙe, su ma suna waƙe-waƙen. To me a bambanci? Abin da a bambanci, sallah ce ba su yi, su ma namu ba su yin sallah. So nawa ka gani mutum babba mai girma ko kuma yarinya da wayonta da girmanta ta kai baliga amma ba ta sallah? Ita abin da ta ɗauka sai in an yi mata aure sannan ta yin sallah. Shi ma abin da ya ɗauka sai in ya yi aure, sadda aka zo a tsaye da shi gaban masu zuwa su yi limamai su yi mishi a banga, sannan ne yake zuwa a ce to yanzu haƙe ya yi aure kenan. Malamin da an ga zo yana mishi tarbiyya, to yanzu a haƙe ya hau a kanka da kaza da kaza. Yanzu inda an ka hito da ya balaga bai san haƙe ya hau kan shi ba sai yanzu. To yan uwa, mu yi taka tsantsan, mu yi ƙoƙari mu dawo mu wayoyo mu kama ainihin hanya wadda ainihin take ita mafi inganci gare mu. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin zantukan abin da muke ciki wa ya ce: "Ya ayyuhal ladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u wal kafirina azabun alimun." Ji wannan. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: "Man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum." Wannan hadisin fa ba girma ne. Man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum. Duk wanda yayi kamanceceniya da wasu jama'a to yana cikin su. Idan musulmi yayi kamanceceniya da Yahudawa da arna, to yana cikin su, yana cikin su. Yanzu ko munan yanzu wanda duk ya sawo riga yayi ainihin diresin na musulmi da hulla da komai, ba mu cewa yana cikin mu. Ba sai in an buɗa ba muke iya gane cewa a ashe ba musulmi ne ba. To kai fa, to sai ka kasance kai ba ka sallat, kuma diresin ka ba na musulmi kayyo ba, nasu ɗin kayyo, diresin ɗin da kayyo na arna kayyo. Kuma sannan sallan ma ba ka yin sallah don saboda wandon ma bai sallah. Wani wandon in an ka duka duk bayan mutum kwararre ne, in mutum ya sallah kuma jiki ne kwararre, ina sallah take? To wannan an hana mu mu yi kamanceceniya da Yahudawa ko kuma da arna. To amma kuma yanzu ta kasance gare mu, uwaye sai ‘yan kaɗan ke kulawa, amma sauran babu ruwansu. Ya ku uwaye mata, ya ku uwaye mata, saboda girman Allah ku dawo ku san haƙƙinku, ku gyara ainihin tarbiyyar 'ya'yanku, ku kula a kan shi. Shi ne ya ce wa fihi dalalatun ala nahyi. Wannan hadisin yana nuna mana akan, yana ishara da shiryar da mu akan hani, nahyi shadid, kuma hani mai tsanani, wa tahdidi wal wa'id, wanda yake na kyacewa, hani na kyacewa, kamar a ce bari. To shi ake nufi hani na kyacewa.
Ala tashabbuhi bil kuffar, akan kamanceceniya da kafurai, fi aqwalihim wa af'alihim wa libasihim wa a'yadihim wa ibadatihim wa ghairi dhalika min al-umuri allati lam tushra' lana wa la nuqarru alaiha. An hana mu mu yi kamanceceniya da Yahudawa ko kafirai. An hana mu mu yi kamanceceniya a cikin zantuttukanmu, maganganunmu da muke yi. Yanzu so da yawa za ku ga 'yan kwai 'yan samari wanda sunan da uwayensu sun kai musu na yanka ya ɓace, sun samu wani suna daga cikin sunayen wasu manyan 'yan ƙwallo ko kuma wasu manyan arna makiɗa, sun samu yakan su suke su ake da irin wannan suna ake kiransu da shi. To an hana mu a wajen zantuttukanmu, an hana mu a wajen ayyukanmu, an hana mu a wajen sa suturanmu. Mu sake komowa sa suturanmu, 'yan uwa. Ina abin da ake gabatarsuwa yanzu wanda an sha wa'azi a kan shi? Idan ana buki yanzu a bakin garka a wani gida, abin da yake faruwa, ina ma a ce bikin aure ne, 'yan mata duk ba su ba ka ganin kowace da hijabi, wai gyale aka sanyawa. Ina gama ku da Allah, shin gyale sutura musulmi ce? Ma'ana in ga hijabi ana magana gyale? In ga hijabi ba a magana gyale. Amma in ya kasance lalura ba ki da abin da za ki sanyawa, sai ki sa ki rufe jikinki yayi. Amma ga hijabi, wai wayewa ce, ba a son hijabi, shi an musulunci ya ce a sa. A gyale shi ake sanyawa don shi ke ɗaukar hankalin matasa waɗanda suke ainihin in an ka biya an hagansu, su ma sun hagani, su ma hankalinsu sai ya ɗauku. Aikin haram gashi nan dai zargaigai, babu ainihin wato kai ba gindi. Sai kasance duk da ma uwayen su ma haka, sai a komo bakin garka aka yi yinin buki da sanya tufafi waɗanda ba su dace ba, wadda take ganin cewa matan ainihin wanda a ɗaya daga cikin ɗalibai ne ko malamai ma, sai ta ga cewa yanzu ba yanzu waɗannan sutura ba su ta sanyawa wanda a cewa malama ce. A'a, za ta sawo sutura wadda za ta zo ta bi gabanku ta wuce, suturar ta duka duk abin da take saye da shi kuna gane kalar boil ɗinta ko shaddarta ko kuma atamfarta, ga sunan ta sa ɗan wani ɗan hijabin ma, ta sa hijabi amma siriri hakan ga ana gane komi ga jikinta. To wannan duk Allah an yi kamanceceniya da musulunci, hanyar musulunci daban, irin wannan hanya daban. Ina gaba ku da Allah, ya ku mata, ya ku uwaye musulmai muminai, ina gaba ku da Allah ku canza halinku. Lahira ɗin da kuke gani ake ta magana, tahiya fa aka yi fa, za mu fa tahi fa, kuma babu tabbas fa. Ki yi tanadi ga tahiya ga lahira ɗin ga. To an dai hana mu cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Wannan hadisi ne wanda ya hana mu ga mu yi kamanceceniya da waɗanda kafirai, abin da kafirai suke faɗa, zantuttukansu, ayyukansu, a suturarsu, idodinsu, irin idinsu da kuma ibadar da suka yi, duka an hana mu ga mu yi kamanceceniya da irinta. Wannan da za a je a baje koli sai a yi ta lissafi kamar wata irin idi. Mu muna tamu idi, su suna irin tasu. An hana mu mai irin tasu idi, mu dai irin tamu ta musulunci. To amma abin ban mamaki, abin ban tausayi, abin ban takaici, ban tausayi, wai musulmai yanzu su ma suna ta tasu lokacin da lokaci yana yi, suna ta jiran wai su samu dama.
A ce Rabi'u Awal ya kama, wanda za a haɗu a yi mauludi. Yanda ake kashe gara ga sallah azumi, haka nan ake kashe gara ga mauludi. Tantabaru da ainihin shanu da raguna da sauransu da ake kashewa, haka nan ake cefane ga in za a yi mauludi. Suwa suke yin haka nan? Mu a wajenmu Kiristoci, in za su yin sallar su ta Kirista, to an hana mu mu yi kamanceceniya da irin wannan. Hasali ma da sanya kiɗi a wajen bikin da za a yin abin, sannan daga baya a sanya wasu salatai, kuma sannan a zo a taru maza da mata. Wace sunna ta koya mana wannan? To an hana mu mu yi wannan kamanceceniya da irin wannan idi ta ainihin Kiristoci. Su adda wannan, in sun ka zo coci ga abin da suke aiwatarwa, irin abin da suke aiwatarwa tare da mata 'yan uwansu, mazaje da mata wuri guda. Kuma sannan babu zaɓi, babu zaɓi tsakanin in lalura za ta kamawa, babu zaɓi tsakanin wannan da wannan. Ma'ana wacce da namiji babu zaɓi, ko da tana da aure ko yanzu in dai an haɗu wurin mauludi, ko kuma in sun haɗu su can Kiristoci a coci, babu zaɓi, baka da dama ka cewa ga matarka ce ka a taɓa ta. Haka ne su ma Kiristoci, su ma 'yan mauludi, su ma haka nan suke. Aure nawa nawa ni na samu labarin wanda ya mutu a sanadiyyar irin wannan. Kenan waɗannan suna ɗan kishin kingin kishi kenan nan, saboda tahiya nan inda ake zuwa Ƙaura Asha, ba Ƙaura Asha, Ƙaura ko inda ake zuwa ɗin nan, ni na samu labarin waɗanda wani wanda shi bai samu tahiya ba, amma matar shi ta tahi, sai ta zamo ita an mata aboki ne can da sun ka tahi. Kuma wannan shi asana, kuma waɗanda sun ka gani ƙarara babu wani abu ga shi a sanadiyar auren ya mutu, auren ya mutu. Ina da labarin ɗan misali wanda zan iya kawo muku biyu wanda a haka ɗin nan, wanda an kai haka. To sannan yanzu a ce yanzu kuma wance a ce addini ne, tana da auren tafa a nan, mata ainihin wanda suke aboki, wanda an abokin mijinta shi ne, ta san shi ya sani, yanzu babu sanke tun da an haɗu wurin mauludi can ba mai doka. Saboda haka sai sun kai abuta can wasu wa junansu. Wasu sun ka kawo mai labari, shi nan tana dawowa sai ya bata receipt ɗinta, shi kenan kuma aure ya mutu. So nawa nawa kuma waɗanda suke shi kuma wannan ya tahi, sannan ɗan abokin nashi bai samu tahiya ba, kuma ya zo ya maye mai gida nai, shi ma an ka gani kuma an ka kama ɗin. Ya ku musulmai, an hana mu mu yi kamanceceniya da idi ta arna. Duk ibadan mu ta saba ma arna, mu yi ibada wadda manzon mu ya zo mana da ita, manzon rahama sallallahu alaihi wa sallama. Kan mu kama hanya wadda za ta kai mu ga wata muguwa ɗabi'a wadda za mu ainihin hita cikin ɓangaren mu na musulunci, mu tsunduma cikin kafirci ba mu sani ba. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ya hana mu akan wannan. Sannan sai Allah tabaraka wa ta'ala ke ba mu labari aya ta gaba, ya ce, ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi. Lokaci? To, an ce lokaci yayi. To, za mu tsaya bakin wannan aya ta ainihin gaba, ma.